Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So, kashi na 36. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Nan gidan nasa suka sake komawa, da shike zazzaɓin yana so ya fi ƙarfinta. Haka ta wuni a jikinsa yana yi mata tausa. Da ƙyar da fitina ya sa ta ta ci abinci, ya mata allura. Ganin dare ya yi kawai sai suka yi bacci a nan. Washe gari da safe zazzaɓin ya ware, sai dai bai damu ya tashe ta ba. Ya shirya kansa tsaf cikin wata shegiyar Cambridge suit ɗin shi na Gucci. Still wannan turaren mai bala'in kama mata zuciya ya fesa. Sam bai sani ba, amma haka kawai yake sa ta shiga wani yanayi, har cikin jininta take jiyo ƙamshin. Don haka ne ma ta tashi tana kallonsa a wani irin yanayi sigar shagwaɓa. Juyi kaɗan ta ya fahimci ta tashi, towel ya jawo ya ce, "Tashi na shirya ki. Bari na kai ki gida, kin riƙe ma wata mijinta a nan, har wani juyi kike ko?" Ita kaɗai ta turo baki gaba cikin yauƙi da kasala ta tashi. Suna haɗa ido gabanta ya yi mugun faɗuwa, shi ma haka ne, amma sai ya sake wani murmushi zai juya kanshi. Da wani irin rigima mai ɗauke da raɗaɗi ta ce, "Good morning." Ya kwaɓa baki yana murmushi, a ransa ya ce, "Hmm." Tuni ya ɗan ɗaura fuska ya ce, "Maza ki sauri ki je ki yi wanka, idan fa kika ɓata min lokaci za ki je ki gamu da ita." Ta yi saurin saka ƙafarta a ƙasa ta ce, "Ai sai ka yi ta yi." Bata bari ya ji ba ta yi saurin shiga bathroom ɗin. Kallon kansa yake Amiru yana gyara ɗaɗɗan necktie ɗin shi wanda ya yi kyau sosai. Tunaninsa idan suka shiga gidan suka tadda Nimra a falo mai zai ce, ya san ba yadda za a yi ya iya ɓoye wani abu. Ko dai ya ajiye ta a waje ne ya yi tafiyarsa ofis. No, na san halinta sarai, yanzu za ta dame ta da tambayoyi da tsiwa in ta razana ta fa. Wayyo Allah, ya faɗi ya dafe kai ya sauke ajiyar zuciya. Yana juyawa suka haɗe ido ta fito daga bathroom ɗin. Ko cire kayan ba ta yi ba ta kwaɓa fuska kamar jaririya mai shirin kuka. Kashe idonsa ɗaya ya cikin rigima ya ce, "Ke kuma me?" Ta ce, "Ni fa ban ga brush ba ne. Ina so ne na wanke bakina," ta shagwaɓe. Bai ce komai ba ya wuce ya shiga bathroom ya nuna mata nashi, daga nan ya ce, "Ki yi amfani da shi." Ta ja da baya ta tsame baki irin tab ɗin nan. Ba za ta yi ba, ya ɗan daka mata tsawa ya ce, "Za ki ɓata min lokaci ko? Ba nawa ba ne ba, ba nawa ba ne ba fa," ya yi ta faɗa a firgice. Abin ya bashi dariya da mamaki sai ya tsaya ya ce, "Ina tunanin brush zaki ko?" ya tambaya. Da sauri ta gyaɗa kai tana turo baki. Jawo ta yayi da ƙarfi jikinsa ya matso da lips ɗinta. Ba tare da ɓata lokaci ba ya haɗe nasa waje ɗaya. Wani razanannen look ne ta ji a lips ɗinta. Hankalinta ne tashi, ƙirjinta ma ya buga da wani irin gudu. Nan take ta wani damƙe shi ta sake wasu mahaukatan hawaye. Kamar ba zai sake ta ba ya jawo ta. Haka dai suka ci gaba dai, shi kansa ya kasa ɗaure zautaccen numfashin da take sauka a kan fuskar shi. Tunowa da ya riga da ya shirya kansa ya sake ta. Wani irin ajiyar zuciya ta ya ɗan taɓa haɓarta.
Tana tsaye a gabansa kamar wani dodo haka take ganin shi. Ya ce, "Yanzu ai ga brush nan na miki ko?" Ta yi masa shiru, zai cafko ta, ta yi saurin matsawa gefe. Cike da shagwaɓa ta ce, "Yaya, ni fa ba na so, ka ƙyale ni." Tana yi tana jan magana kamar irin na yara. Nan ta buɗe ido kamar mai shirin ganin aljanna, makalallun hawayenta na biyo ta. Tana shashsheka ta ce, "Kuma sai na faɗa ka da nan nan." Bai san sanda dariya ta kusa kubce masa ba ya ce, "Sai ki je ki faɗa ai." Ya daɗa jawo ta ya matso da ita jikinsa dab kunnenta ya ce, "Kar ki manta ki faɗa mata yau ɗin kwana kika yi kina min kisma." Ta ce, "A'a ɗan wannan ba gaskiya ba ne, kawai dai don ka ga ba ni da lafiya ne. Maza ki je ki shirya mu je, ni fita zan yi." Ta buɗe kai a silale ta zame daga jikinsa za ta shige bathroom ta yi wanka. Da shike jiyan da suke zuwa ta ya sayi pad da kuma auduga. Sannan da wasu 'yan kaya, ba ta sha wahalar shiryawa ba. Kayanta ta maida suka nufo hanyar gida. Haka rayuwarsu ta kwanakin suka kasance. Cikin kwana kusan 3 idan sun fita Nimra ba ta sake jin motsinsu. Sai da yamma lis ko ma washe gari. Haka zai zo ya yi ta ruɗinta da ƙarya da yaudara. Wani bin Banafsha sai ta ga kamar tsaba haukan Nimra ya sa Mohan ɗin kamar tsoronta ma yake ji. Idan yana lallaɓa ta sai ta ga har wani huci take tana fuska kamar ita ta ajiye su a gidan duka. Ita kuwa Banafsha tunda ta ga yana kare ta da wayo sai bata damu ba kwata-kwata, ba ta shiga hidiman Nimra da garaje. Nimra tun ba ta ganewa ta fara fahimtar kamar wani abu na tafiya tsakaninsu. Gashi ta fara lura a yanzu Banafsha tana samun kulawa sosai, tana kuma matsowa jikin shi sosai. Sai ta fara saka musu ido, musamman ma mijinta. Yana shiga ɗakin za ta biyo shi ta tsaya a kansu. Duk masifarsa da ɓata rai ba ta barin wajen har sai ta sa shi a gaba sun fita. A ɓangaren Banafsha dama haka kawai period ɗinta ya yanke ba tare da ya kai yadda ta saba ba. Kwana 2 ta yi wanka, gashi dai tana sallah amma sosai marar take yawan ciwo. Cikin satin Mufida da Ahmad sun biyo mata sai suka je gidan tare. A nan ma tun da hajiyan birni ta kwaɓa mata wani abin ta sha shi kenan ta kasa gane jikin nata. Sai dai ba ta bari ya san halin da take ciki. Dama shi ya hana ta ƙarasa shan wannan package ɗin da Anty Rawiya ta bata. Sosai ya fahimci matsalarta, gaba ɗaya tana buƙatar sa a kusa da ita. Gaba ɗaya system ɗin jikinta yana cikin yanayin da dole namiji ne zai iya warware mata shi, amma bai taɓa faɗa mata ba. Wani lokacin kwana yake yana tunanin yadda zai fuskanci abin. Gashi ko yau da suka yi meeting da mom ɗinsa sai da ta yi masa nasiha akan alƙawarin da ta akan Banafshan. Sai ta ce, "Ɗana, ko wata 3 fa ba ta yi ba. Ya kamata ka yi wa mahaifinka magana a dawo da ita gida. Na yi alkawarin ni da kaina zan riƙe masu ita." Shi kam shiru yake mata don har ga Allah gani yake kamar da sake a zancen nan nata. Nimra ba wani sake masa take yi ba, gashi idan ya dawo yana so ya huta gajiyarsa a jikin matar shi, amma wani lokacin haka yake takura kansa ya yi bacci. Daga gefe bai san Nimran ita take faman aikin zuga Hajiya Manur ba. Gaba ɗaya ta ɓata sunan Banafsha a zuciyarta fiye da tunani. Cikin salo sai ta ce mata, "Ai su Hajiya Mama sun riga sun lalata Banafsha, ta lalace da rashin kunya. Ba abin da take yi a gidan sai shagwaɓa da ƙazanta, ko riƙe kanta a matsayin yarinya ba za ta iya ba bare matar aure." Duk wani labari da abin sai ta juya shi yadda zai sa Hajiya Manur ji kawai auren nan ba alheri ba ne. A yanzu wahala ne kawai, kuma rashin kaiwar yarinyar ya jawo hakan. Ana cikin haka ranar Litinin ya fito zai wuce asibiti da safe, nan ƙasa ya tarar da sautin muryar Nimra tana rusa masifa. Abubuwan da ya ji ne suka tada masa hankali. Ni ki mutu ma ki bar min gida na maiya kawai, munafuka. Bai ji sauran ba, amma kunnenta ta ja a bakin sink, alama amai ta yi tana faman tare hawayenta. Ta ce, idan cin arziki kike so ke da iyayenki, aikin ci a gidan surukanku. Mene za ki dinga bi min miji, jakar yarinya kawai? Ai idan ban kashe ki ba, wannan tsinannen ciwon laulayin da ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa shi zai kashe ki. Alhaki na ke binki. Ta dungurar da kanta gefe. Ita kwa Banafsha tsaba haushi da ƙoƙari wajen danna zuciya. Ƙasa ta zulale ta sulale. Ta kife kanta da gwiwa, gashi ƙarar mararta. Ƙasan mararta na murɗawa sosai. Ba bayanin da bata mata ba tun a ɗaki, amma hakan ta sa ta sako wai ta yi wanke-wanke. Abin haushi ma ba cin abinci take yi ba, amma komai sai ta sa ido saboda tsabar fitina. Da ta ga Banafshan na kuka da wani magana za ta faɗa tana ɗagowa, ta gan shi a bakin ƙofar ya harɗa hannu, sai ta waske cikin borin kunya ta ce, ni fa ba ni na saki aikin nan dole ba. Baby, ka gani wai yanzu ma cikin ta ne yake mata ciwo. Ya kalli Banafshan bai ce komai ba, ya jawo hannun Nimra suka fito. Ya ce, wai me hakan za ki riga ki gaya mata maganar da kika ga dama? Ba na ce ba na son haka ba, mahaukaciya ce ke, wannan ɗin gidanki ne ko nawa? Za ta yi magana ɗan tsawace ya tsayar mata da cewa matata ce, ba fa ‘yarki ba ce. Gwalo ido ta yi waje, ƙirjinta har yana bugu, bakinta na musun kalma ta ce, amma don matarka ce ka ce ko? Tab ta ɗaura hannu a ƙugu. Wato don ina kula da ita shine za ka gwada min cewa matarka ce. Ni kake faɗa mawa haka Mohan, to ai sai ka je ka faɗa ma Ammi, sabida ita ce ta ce na riƙa kulawa da jarabar yarinyar da kake cewa matar taka ce. Ni kuma baiwarka ce ko? To wallahi sai na faɗa ka da Ammi, in ya so ita ta raba gardamar, kai ka riƙe matar taka da kanka, ni zan riƙe kaina a zafafa da faɗa. Duk tunaninta bai je a ka ya ji me ya faru a kicin yanzu ba. A duk sanda aka ce za a kai magana wajen Ammi, ya san idan Nimra ce ba jin nashi za ta yi ba. Wani irin control ya yi, wani linshe idonsa ya buɗe cike da salon yaudara ya ce, ya isa. Kin ga, ke matata ce ke ma, kuma ina son ki. Sai ya rintsa ido kamar ya furta wata kalmar wuta ce, amma bata gane ba ya ce, ba zan iya tsaya ba kina yin haka, zan faɗa miki kina kaucewa. Ki bar maganar yarinyar nan daga yanzu, tana girmama ki, ke ma ya kamata ki girmama ta. Duk wannan kalmar respect ɗin da ya faɗa yanzu bai je mata kalmar I love you ɗin da ya faɗa mata ba, shine ta ji wani daɗi a zuciyarta. Don jin hakan da ya faɗa ya sa tuni zuciyarta ya yi sanyi, sai ta ɗan tsime ta ce, to ai ba ni na ɗaura mata ciwo ba, amma kake min gorin matarka ce don na mata faɗa ta gyara. To ba matarka ba ce ba ai yanzu, kuma ba abin da zai hana ni saka ta a hanyar da ya dace. Banafsha na daga bakin ƙofar kicin ɗin tana kuma jin su, wani haushi ke takura ta. Gaba ɗaya sai ta ji wani yanayin haushin mijin nata fiye da yadda ta daɗe tana jin na Nimra. Ya ce, okay, magana ya ƙare, za ki ba ta haƙuri. Yanayinsa ya nuna wani tunani yake sosai a ran shi. Ta ce, tab, haƙuri fa ka ce, a mafarki kenan, Allah ya kiyaye. Mene da zan ba ta haƙuri ni, kaga tafiya ta a nan ta bar shi tsaye. Nimra ba na barin wajen ta fito a saɗaɗe tana goge hawayenta.
Dama yau ko gaishe shi ma ba ta yi ba. Ya juyo ya kalle ta, suka haɗa ido, yana matsowa zai ce me ke damunta. Ta yi saurin ɗauke kanta ta care shi ta haura sama a fusace. Ya gane fushi take yi kuma bai so hakan ba, don ba ƙaramin ƙoƙarinta yake gani ba. Yarinya ce amma ba ta saurin ɗaukan abu da zafi kamar Nimra. Tana da sauƙin hali. Tuno hakan ne ya sa ya koma kan kujera ya ajiye kansa a kasale yana sauke numfashi. Babu kokwanto Banafsha wata kyakkyawa ce da Allah ya haɗa shi da ita domin a madadin Aisha. Gaba ɗaya ko da yaushe da halayyarta kamar Aisha yake ganinta. Wacce ba ruwanta, ko da yaushe tana yafe wa mutane. Da tunanin hakan ya miƙe don ya je ya ji damuwarta, ita kuwa tana shigewa ta saki ta kulle ƙofarta don ko ganin sama ba ta so ta yi. Tana kwance wani baƙin haushi ne ke turnuƙe ta, zuciyanta ne sanyi, ta fara jin kasala da gajiya da abubuwan da suke faruwa da ita. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.